Ba dan taimakon Allah ba, sannan kuma da taimakon wani. Kaga da Allah bai kawo taimakon ma wani ma, ai bai isa ya taimaki wannan abun ya faru ba. Kaga an samu bambanci kenan. Amma kace ba dan taimakon Allah da taimakon wani ba, ka daidaita su kenan. Allah da wannan sun zama ɗaya kenan, su suka yi wannan abu. Wannan kuskure. To shine malai yake ta magana akan tashbihu wa tashabbuh. Tashbih a sifofin Allah, a siffanta wani da su. A tashabbuhu shi kuma wani Allah ɗin ya kwatanta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu. Muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Tajridit Tauhidil Mufid na al-Imam al-Allama Ahmad bin Ali al-Maqrizi al-Misri al-Shafi'i, wanda wannan shine darasi na 22 a cikin wannan littafi mai albarka. Yau muna 4 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 17 ga watan 8, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na Abu Ubaida a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata, malam yana mana magana akan a fi janibi tashabbuh, a ɓangaren shirka kenan. Domin shirkar da ke magana a kanta guda biyu ce: akwai a tashabbuhu ko kuma a tashbihu, a tamsil kenan, da kuma a tashabbuhu. Aka ce a tashbih shine kwatanta subhanahu wata'ala, Allah kenan, da ɗaya daga ko kwatanta wani Allah da ɗaya daga cikin sifofin Allah, kamar tawakkali a yi ga wani Allah, kamar tuba, kamar rantsuwa, kamar yanka. Duk wannan abubuwa ne da ake bautawa Allah da su. To a jingina su, ko wasu sifofi makamancin haka, a jingina su zuwa ga wani Allah, shine at-tashbih, tamthil, kwatanta wani Allah da sifofi na Allah. Akwai at-tashabbuhu wanda malam yake magana, shine at-tashabbuhu shine shi kuma wannan ɓangare shine mutum ya dinga kwatanta kansa ko kwatanta kansa da Allah.
An gane? Wancan ana ba shi irin siffofin Allah, wannan kuma ana ganin yadda Allah yake da siffofin, shi ma haka yake da su. Shafi na 60 da nawa? 66. Shafi na 66. To shine ana nufin shi wannan a tashabbuhu shine shi wannan wani Allah ɗin ya dinga jin cewa shi ma yana da matsayi irin na Allah, yanda Allah zai halitta haka zai yi, yanda Allah zai yi kaza haka zai yi. To shi yasa aka ce a cikin hadisi Allah subhanahu wataala yake cewa girma izari na ne, girman kai kuma mayafi na ne, wanda ya jayayya da ni a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan to zan azabtar da shi. Sannan wani hadisin aka ce mafi tsananin azaba daga cikin mutane a ranar kyama su ne masu suranta mutane, masu yin sura, masu hoton mutane kenan. Mun yi bayani dogo a wannan ɓangare. Aka ce sura, masu zana hoton abu mai rai, ko dai mutum ko dabba ko makamantan haka. Ba magana bishiyoyi ko gidaje ko waye, wannan ba a magana su, ba su da rai. Sannan hoton kuma shine wanda ake zanawa da hannu, ba wanda ake ɗauka da bidiyonsa ba ko kyamara ɗinsa, wannan daban ne, wannan inuwa ne na Allah ne aka fito da shi. Sannan mun ji a cikin sahihi aka ce ba wani wanda ya fi girman zalunci fiye da wanda zai tafi ya halicci wani abu, sai ya yi halitta kamar halitta ta, sai ma'ana falyakuluku zarratan, falyakuluku sha'iratan, fanabbaha bizarrati wa sha'iri alama huwa azumin. Saboda haka aka ce to ku je ku halicci abin da yake zarra ko sha'ir in kuna da iko. Gabar da za mu tashi akan ta yau shine insha Allah inda mala yake cewa kazalika man tashabbaha bihi ta'ala fil ismi allazi la yanbaghi illa lahu kamalikil muluki wa hakimul hukam wa qadil qudati wa nahwihi. Dama muna magana akan at-tashabbaha bihi, kwatantuwa da Allah, kai ma ka dinga jin kanka. Shine aka magana akan girman kai can ko? Kaga siffa ce ta Allah, jiji da kai da girman kai. Duk wanda ya ɗauki wannan siffar Allah ɗin, to sai Allah ya halaka da shi, domin siffar Allah ce, Allah kaɗai yake da wannan alkibir ɗin, alkibriya wal azam. To a nan sai aka ce wa kazalika man tashabbaha bihi ta'ala fil ism, kamar haka wanda ya kamanceceniya da shi Allah a cikin suna, allazi la yanbaghi illa lahu, wanda bai kamata a gare shi ba sai shi wannan sunan. An gane? Sunan da ba a kiran kowa da shi sai Allah, sunan da ba wanda ya cancance shi sai Allah, mutum ya kira kansa da wannan. Kamalikil muluki, kamar sarkin sarakuna. Ai Allah shine sarkin sarakuna ko? A ranar alkyama da za a ce bayan dukkanin halittu sun mutu, fa iza nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu, wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma nufikha fi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Allah ya ce za mu yi busa a cikin ƙaho, busa ta farko shine duk abin da yake cikin bayan ƙasa zai mutu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, kullu shay'in halikun illa wajha. To a lokacin da aka yi busa ta farko komai zai mutu. To a lokacin Allah zai ce limanil mulkul yau, al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawm inna Allah sami. Limanil mulkul yawm lillahi al wahid. Allah zai ce mulkin nawaye yau? Wa yake da mulki a yau? Zaka daga hannu ne? Shugaban ƙasar ka zai daga? Ina yake? Yana a kwanci ko? Allah zai ce wa yake da mulki yau? Masu ƙaryar mulkin duniyar nan suna ina? Shiru, kowa ya mutu. Allah ya ba kansa amsa ya ce lillahi alwahidil qahhar. Mulki yana ga Allah wanda yake ɗaya ɗaya ɗin nan, alwahid alqahhar, mai rinjaye. To kaga shine kamalikil muluki, kamar mutum ya kira kansa da sarkin sarakuna, ko ya dinga bari ana kiransa ana Kamba shi ana ta ya sarkin sarakuna. Wannan siffa Allah ce fa. Mutum in ya kira kansa da wannan, ya ɗauki hanyar halaka, sannan kuma ya siffanta kansa da ya ma'ana ya kwatanta kansa da Allah. Wa Hakim bil hukam, da kuma kamar misali a ce masa mai hukuncin sarkin sarakuna kenan, wannan kai sarkin masu hukunci, hakimul hukam kenan, shugaban masu hukunci, Allah kenan, shi ma siffar Allah ce. Wa qadil qudat, da kuma alƙalin alƙalai. Wannan duk ma Allah ce ko? Alƙalin alƙalai. Allah shine duk wani alƙali, shine shugabansu, shine gaba ɗaya wanda ya fi kowa iya hukunci. Shi yasa aka ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabu la zulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. Allah mai gaggawa hisabi ne. A cikin ɗan lokaci kaɗan za a yi hisabin halittu baki ɗaya, tun daga dabbobi da aljanu da mutane, duk sai an yi wa kowa hisabi. Domin Allah ya ce wana ba'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atina biha wa kafa bina hasibi. Allah ya ce a ranar da za mu sanya ma'auni na adalci, ba za a zalunci kowa daga cikin halittu ba, ko da misƙala zarratin ya kasance na abin da ka aikata, za a zo ma da shi. To a lokacin za a zo da dabbobi a yi musu hisabi. Manzo yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, akuyar da ta zamto mai ƙaho a duniya ta soki wata da ƙaho, a to a ranar kiyama za a yi mata ƙaho na wuta ita wannan, a ce zo kirama, kamar yadda ƴar uwarki ta zalunce ki ta soke ki a duniya, ke ma zo kirama ki soke ta. Haka za a gama hisabin wannan dabbobi baki ɗaya, sai a ce kunu turaban. Shine lokacin da kafirai za su ya laita ne kuntu turaban kenan ko, ina ma mu ma mu zanto kamar ƙasa, kamar yadda aka yi wannan dabbobi, su sun huta shi kenan, an gama hisabin su. Saboda masifa da bala'i na ranar alkiyama, kafiri zai ce ina ma ni ma an zamto ƙasan nan kamar yadda dabbobi suka zama. Ina daga nan za a yi hukunci tsakanin aljanu, su ma za a yi musu hisabi tsakanin yan uwansu da yan uwansu, tsakaninsu da mutane. Allah baya zalunci. Idan aljani ya zalunci ɗan adam, sai an yi hisabi tsakaninsa da shi. Haka ɗan adam in ya zalunci aljanu, shi ma Allah ba zai bar shi ba. Ɗan adam in ya zalunci ɗan uwansa ɗan adam, shi ma ba za a bar shi ba, sai an yi kisas, sai an yi hisabi. Ranar da za a zo ba dukiya, ba dala, ba naira, ba waye, ba abin da zai amfanar da kai. 'Ya'yan da kake da su, da dukiyar da kake da ita, da dangin da kake da su, da matsayin da kake da shi a duniya, da duk wani wata alfarma da kake da ita a duniya ta ƙare. Iya duniya ne, kana faɗuwa kana mutuwa, an warware duk wani matsayinka, ba ka da wani matsayi. Shi yasa aka ce kowa ya zamto sawa a wannan rana. Yau mai firru mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani li kulli imri'in yawma idhin sha'ani yughni. Kowa guje wa dan uwansa yake, uwa tana guje wa ɗanta, duk soyayyar mahaifiya ga ɗanta, duk soyayyar mahaifi ga ɗansa, guje masa yake, baya so su haɗu. In sun haɗu ma kaucewa yake gudu, ɗan ma guduwa yake, mata ta guje mijinta, miji ya guje matarsa. Duk kafiri shi ma wannan kai mutum zai guje wa dukkan danginsa. Shi yasa aka ce kalla innal insana, ba wannan ba, da aka ce dan adam yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi izin bi bani wa sahibatihi wa bani ko wa fasilati allati tu zuwa ƙarshe, wa man fil ardi jami'an thumma yunji, kalla inna halawa naza'atu lisha. Aka ce mujrimi mai sabo a ranar alkiyama zai kwaɗayi, zai fatan a ce law yaftadi yawma izin yau law yaftadi, ma'ana yawaddul mujrimu yaftadi yawma izin bi azabin law yaftadi, yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma izin bi bani, zai yi kwaɗayin ina ma a ce ya ba da fansa ‘ya'yansa baki ɗaya akan wannan azaba ta ranar, wa sahibati wa bani, da ‘ya'yansa da dukiyoyinsa gaba ɗaya da komai, wa fasilati allati tu'i, da danginsa gaba ɗaya wanda suke tarairayarsa, ake jansa a jiki, ake kaza, wa man fil ard jami'an, Kai da duk wani wanda yake ƙasa ma a duniya gaba ɗaya, a ce in dai zai ba da su fansa shi a kare shi daga azabar wuta zai iya, shi ɗan adam mai sabo a nan lokacin. Aka ce ina, kalla inna halawa. Saboda haka wannan shine abin da ake magana al-malikil muluk al-wahakimul hukam wa qadil qudat, mai ma'ana shugaban masu hukunci, alƙalin alƙalai, shugaban sarakuna, sannan shugaban masu hukunci shine Allah subhanahu wataala. To duk wanda ya siffanta kansa da irin wannan siffa, to sai Allah ya karya shi, sai ya halaka shi. Duk mai girman kai, girman kai siffa Allah ce, jiji da kai siffa Allah ce. Idan mutum ya ɗauki wannan ya ce zai ɗora a kansa, to ƙarshensa sai Allah ya karya shi, ya wulaƙanta, saboda ya siffanta kansa da Allah. Domin wannan girman kan shine kaga kowa a banza yake, kai kake da daidai, ba wanda ya isa. Shine batarul haqqi wa gamtun nas, shine girman kai, kin gaskiya da wulaƙanta mutane. Ga gaskiya ba za ka ba saboda ba kai ka zo da ita ba, ko gaskiya ce. Sannan ka ringa wulaƙanta da mutane, kowa bi isa ba, kowa a banza yake in ba kai ba. Wannan shine girman kai. Saboda haka duk wanda ya siffantu da wannan, Allah ba zai bar shi ba, kuma sai ya karya shi, sai ya rusa shi. Wa qad thabata fi sahihi, mala ya ce hakika ya tabbata a cikin sahihi, cikin Bukhari kenan, yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, ya ce inna akhna'al asma'i inda Allahi rajulun tasamma bishahana bishahan bishahan shahi ko bishahan shah. Me ake nufi da shahan shah? Aka ce mafi munin sunaye a wajen Allah shine inna akhna'a al asma'a inda Allah, hakika mafi munin sunaye a wajen Allah rajulun, shine mutumin da tasamma bishaha shahi, wanda ya kira kansa da shahan shah, ya je waje bishahan shah, mutum da ya kira kansa da shahan shah. Shine in aka ce shahan shah, shine ake nufin malakul muluki, sarkin sarakuna ke, abinda ake nufi da shahan shah ke. To mafi munin suna a wajen Allah kenan, malakul muluki kenan. La malika illallah, ba mahalicci sai Allah, ba sarki sai Allah. Duk wannan sarakunan duniya suna ne kawai, ba wai sarakuna ba ne, wakilai ne kawai, wakilan jama'a ne, amma ba wai sarakunan ba. Malik kenan. Wa fi lafazin aghyazu rajulin inda Allah rajulun tasamma malikal amlak. Mafi fushi, mutumin da ya fi fushi, Allah ya fi fushi da shi, wanda aka fi fushi da shi a wajen Allah, shine mutumin da aka kirawo shi tusamma ko tasamma a malikil amlak, wanda ake kiransa da sarkin sarakuna. Mafi mutumin da Allah ya fi fushi da shi kenan, wanda Allah zai fushi da shi a rana da kiyama, saboda me? Ya sifanta kansa da sifofin Allah. An gane bambancin at-tashbihu wa tashabbuhu? Tashbih da bambanci. Ta iya wasu waɗannan masu tashbihin sun yarda da Allah, sannan sun yarda da wani Allah, to sifofin Allah suke ɗaukowa suna bawa wani Allah, kamar azurtawa, kamar ba da lafiya, kamar yaye damuwa, kamar kaza, sai su yi ta ga wani Allah. Shine tashbih, tamsil. Shi kuma at-tashabbuh, shi kuma wannan mutumin shi a karan kansa yake sifanta kansa da sifofin Allah, ko ake sifanta shi da sifofin Allah din, abin da yake banta Allah, kamar wannan sunayen da ake ta magana, malikil muluku, hakimul hukam, qadil qudat, irin wannan, ko kuma girman kai da jiji da kar, kaga duk sifa Allah ce, sai mutum ya dinga sifantuwa da wannan. To kaga wannan ya fi muni. Wa bil jumla fatashbihu wa tashabbuhu huwa haqiqatu shirk. Malaiki ta ajimlace dai, shi wannan tashbihi da tashabbuhu shine haƙiƙanin shirka. Walizalika, saboda haka, Kana man zanna annahu idza taqarraba ila ghairihi bi ibadatin ma yuqarribuhu zalika al-ghairu ilayhi ta'ala fa innahu yukhdi'u likawnihi tashabbahu bihi wa tashabbahu bihi. Wala yake cewa duk wanda ya zaton cewa idan ya kusanci, ya nemi, ya ma'ana ya nemi, ya yi abin da zai zamto neman kusanci ne zuwa ga wani Allah da wata ibada wacce wannan ibada ɗin wani Allah ne zai kusantar da shi zuwa ga shi Allah ɗin, to ya kuskure. A gane? Ma'ana duk wanda ya aikata wani abin da ake yi don neman kusanci da wannan abun zuwa ga Allah, amma ga wani Allah, niyyarsa da manufarsa shine wannan wani Allah ya kusantar da shi zuwa ga Allah, ba wai don ya bauta masa. Wannan kuskure ne. Shine sifa kafirai da suka ce ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Ai ba su muke bauta ba, a'a, mun riƙe su ne tsanannuka su kusantar da mu zuwa ga Allah, shi yasa muke musu wannan nau'o'in ibada da ake wa Allah. Likaunihi tashabbahu bihi, domin kasancewar ya kwatanta shi da shi Allah ɗin, wannan wani Allah ɗin. Sannan wa akaza ma la yanbaghi an yakuna illa lahu, sannan ya yi riko da abin da bai kamata ya kasance ba sai ga shi Allah, ko ya yi riko da abin da bai kasance ba sai ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Fa asharaka ma'ahu subhanahu fihi ghairu, saboda haka sai ya tarayya da waninsa shi Allah maɗaukin sarki a cikin wannan shirkar tasa. Fa khabasahu subhanahu haqqahu, saboda haka sai ya tauye wa Allah subhanahu wa ta'ala haƙƙinsa. Fa haza qabihun, malaiki ta wannan abu ne mummuna akalan wa shar'an, a hankalce da kuma shari'a. Walizalika lam yushra wa lam yughfar fa'iluhu. Saboda haka malaiki ta dan dalilin haka lam yushra, ba a shar'anta ba, sannan ba za a gafarta mai aikata irin wannan shirka ba, indai har ya mutu akan wannan aiki nasa bai tuba ba. Ala'ayi hal, mutane dole a kula ɓangaren tashbihu wa tashabbuhu, mutane su kiyaye duk abin da ya shafi Allah, duk abin da ake wannan bauta ce ake kiransa da sunan bauta, bai kamata a jingina wani Allah ba. Duk wata siffa, neman gafara ne, neman taimako ne, neman agaji ne, addu'a ne, tawassali ne, tuba ne, irin waɗannan abubuwa ga Allah ake yin su kaɗai. Duk matsayin mutum, ko da annabi ne daga cikin annabawa, ko mala'ika, ko aljani, ko mutum, ko dabba, kai ko fiyayyen halitta ne sallallahu alaihi wa sallam, ba a jingina masa abubuwan da ya shafi sifofin Allah ko abin da ya keɓanci Allah kaɗai a sa manzo Allah a ciki, wannan kuskure ne. Manzo Allah ya hana wannan shi a karan kansa, ya ce kar ku nemi agaji da ni, la tastagisu bi inna ma astagisu billah. Kada ku nemi agaji da ni, ni ma ina neman agaji ne da Allah. In za ka zauna ka ce ya Rasulallah, wannan kuskure ne, shirka ne. Sai dai ka ce bismillah, da sunan Allah, ai neman taimako ne da neman agaji. In ka yi tuntuɓewa ka ce ya wali ko ya Shehu, ya Shehu ne, ya kaza, wannan shirka ne. Ba a kiran kowa sai Allah wajen neman taimako da neman agaji. In kai haka kai shirka. Allah ne zai kare ka, Allah ne zai kawo maka taimako. Ba a roƙon kowa sai Allah. Allah ka biya mun buƙata ta kaza, Allah kai mun kaza. Ba za ka ce ya annabi yi mun kaza ko ya wali na yi mun kaza, wannan shirka ne, domin ka ɗauki bauta Allah ka jingina wancan. Sannan kuma a gane cewa dan baka ɗauki sifofin Allah ka ba annabi ba, wai ka tawaye annabi darajarsa ba ne. Shi ne kai daidai, annabi zai alfahari da kai saboda ka tsaya akan tsantsar tauhidin da ake buƙata kai. Mutane da yawa suna kurakurai ɓangaren abin da ya shafi tauhidinsu. Wani sai ya ce ya rantse da Allah da annabi. Kaga wannan shirka ne, ba a rantsuwa da annabi. Sai dai ka ce ka rantse da Allah. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Wanda zai rantse, ya rantse da Allah ko ya shiru. Ko ka ce ka rantse da mala'ika, ba a rantsuwa da mala'ika. Ko ka rantse da sama, a'a.
Ka rantse da ƙasa? A'a. Ka rantse da kabarin babanka? A'a. Ka rantse da kakanka? A'a. Ba a rantsuwa da kowa sai Allah, duk matsayin mutum. An gane ko? Duk wannan abin da ya shafi jahiliya ne na mutane da ko da ake, duk musulunci ya zo da wannan. Shine fa tauhidi fa wannan. Allah kaɗai za ka rantse da shi. Na rantse da Allah, na rantse da Ar-Rahman, na rantse da Ar-Rahim. Ai duk sufofin Allah ne aka yi rantsuwa da su. Ko ka ce na rantse da ubangijin sama, na rantse da ubangijin ƙasa. Mujarradin saman ne ba a rantsuwa da ka ce sama ko ƙasa, a'a, sai dai ubangijin sama ko ubangijin ƙasa ko ubangijin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko ubangijin Annabi Musa ko ubangijin mala'iku ko ubangijin aljanu ko ubangijin dabbobi ko Qur'ani. Na makhluq, eh, makhluq. Khaliq shine ai mahalicci, makhluq ai abin halitta kenan. Eh, da khaliqun zaka rantsi, ba makhluq ba. Kai makhluki ne ai ko kana cikin halittu ko. Wa kulli ma siwa Allah alam, duk abin da yake saban Allah to alam ne, halittu ne, yana ƙarƙashin ikon Allah da mulkinsa. To haka bai cancanta a rantse da shi ba. To da haka anan abin da yake so ya gaya maka, duk wata siffa ta Allah ba a siffanta wani da ita. Sannan duk wata siffa Allah ta Allah kuma ɓangaren tashabbu, mutum ba zai siffanta da ita ba, ko wani ya siffanta shi da shi, ko wani suna na Allah a kira wani da irin wannan sunan saboda mulki, a ce sarkin sarakuna ko shugaban masu yanke hukunci ko irin wannan. Shine kamar yadda yake magana a malakil mulk din da hakimul hukam da kuma qadil qudat da makamancin wannan. Ko shi kamar a ce a sarkin masu halittu ko kaga da Allah ne, da irin wannan abubuwan, shugaban masu gafarta zunubai, duk irin wannan sifofin Allah da sunayen Allah da ake kiransa ba a kiran kowa da shi. Ko a ce Ar-Rahman, ko a kira wani da Ar-Rahman ko Ar-Rahim, kaga da sunan Allah ne. Sai dai a ce Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Halim, Abdullahi ko Abdul Aziz, Abdul Karim, irin waɗannan sai dai a jingina a ce bawan kaza, ba za a ce Ar-Rahman din ba. Walidullaha aw Ar-Rahman ayyamma ta da falahul asma'ul husna. Ku ce Allah ko ku ce Ar-Rahman, ku kira shi da Allah ko Ar-Rahman. Duk yadda kuka kira shi dai da sunayensa dai da sifofinsa, to walahul asma'ul husna, yana da sunaye masu kyau shi Allah subhanahu wataala. Tauhidi yana da matuƙar muhimmanci. Ana ake samun matsala, mutum ya mutu ya samu matsala. Duk wanda ya mutu tauhidinsa akwai matsala, ya shiga uku. Ka mutu lafiya, tauhidinka lafiya, to wannan shine zaka haɗu da Allah lafiya. Amma aka ce ka mutu yanzu tauhidinka akwai matsala, ka shiga uku kenan. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim kenan. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfana ba sai wanda ya haɗu da Allah lafiya daga shirka da sabo kenan. Ka je ba shirka ba sabo, wanda ka haɗu da Allah ma da sabo akan shirka. Sabo ana sa ran in dai da tauhidin nan da imanin nan ba za ka dawoma a cikin wuta ba. Amma wanda ya mutu da shirka, musamman babbar shirka da ake magana, to wannan zai shiga wuta har abada, ba zai fita ba. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi janna wa ma'awahu nar wa ma lil zalimin min ansar. Wanda ya shirka da Allah, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi janna, Allah ya haramta masa aljanna har abada, ko kuma masa wutar jahannama. Kuma waɗannan azalumai ba su da mataimaka a ranar kiyama, ba wanda zai taimake su ya tsame su daga cikin wannan wutan Allah ya riga ya shigar da su. Duk rantsi duk wahala, ka kiyaye shirka. Duk saɓon da za ka yi, ba sa aka ka je ka yi saɓo ba, amma da ɗan sauƙi sauƙi akan shirka, musamman babbar shirka wacce take fitowa daga cikin musulunci. Akwai ƙananan shirkoki wanda muka sha bayanin su, muka sha faɗa, kamar rantsuwa da wani Allah. Kaga karamar shirka ce, da wanda ya rantse da wani Allah ya yi shirka, amma karama, ba ya fita daga cikin musulunci ba. An gane ko? Duk wanda ya nemi taimakon wani Allah, to shi ma kaga yana nan, ba wai ya fita daga cikin musulunci ba. Kamar in ya tuntuɓe ya kira suna wani kenan, kaga shirka ce, yana nan amma ya karamar shirka. Ita kuma karamar shirka hanya ce da take kaiwa zuwa ga aikata babbar in ba a yi hankali ba. Ƙarshe tun kana ƙarama, kana ƙarama, kana ƙarama, to sai ta sadar da kai zuwa ga babbar shirka ɗin. Saboda haka shi yasa duk wata hanya ake sadda zari'a ɗinta, ba a barin kafa wacce mutane za su samu damar yin shirka. Wata rana wani mutum ya zo wajen Manzo sallallahu alaihi wasallam, mun sha karanta, sai ya ce ma sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so. Annabi ce a'a, bal qul ma sha Allah, qul ma sha Allah wahda. Ya ce a'a, kan ka ce haka, ka ce Allah ya so shi kaɗai, ko kuma laula Allah wa laula fulan, ko wa laula fulan, ba dan Allah ba, ba dan wani ba. Haka duk magana ce wanda mutane suke cewa ba dan Allah, ba dan wani ba. Wannan fa shirka ne, kuskure ne. Allah ya so, wani ya so, kuskure. Ka haɗa mashi Allah da ta wani. Allah ya so sannan wani ya so, in kai wannan ba laifi, ka sa sannan. Ba dan wani ba sannan kuma wani, ba dan taimakon Allah ba sannan kuma taimakon wani. Kaga ya bambanta kenan. Ba a cewa ba dan taimakon Allah da taimakon wani ba, wannan kuskure. Ba dan wani ba, ba dan Allah ba, kuskure. Ka daidaita Allah da wannan kenan, ka kwatanta Allah da matsayinsa da mashi'arsa da ta waninsa. Dole ka sa bambanci, a samu bambanci tsakanin Allah da waninsa. Ba dan Allah ya so ba sannan kuma wane, ko ba dan taimakon Allah ba sannan kuma da taimakon wane. Kaga da Allah bai kawo taimakon ba, wannan ma ai bai isa ya taimaki wannan abun ya faru ba. To kaga an samu bambanci kenan. Amma kace ba dan taimakon Allah da taimakon wane ba, ka daidaita su kenan. Allah da wanan sun zama ɗaya kenan, su suka yi wannan abu. Wannan kuskure. To shine malai yake ta magana akan tashbihu wa tashabbuh. Tashbih a sifofin Allah, a siffanta wani da su. A tashabbuhu shi kuma wani Allah ɗin ya kwatanta kansa yake da ikon yi, ko sunayensa ko abubuwan da Allah yake shi ma ya ce zai iya. Kamar yadda Annabi Ibrahim da Namaruzu ko yake cewa fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib ko fa buhita allazi kafara. To lokacin da Namaruz ya ce wa Annabi Ibrahim ya zo ya ce rabbi Allahu allazi, rabbi Allah, me da yake cewa rabbi allazi khalaqa samawati ko menene ayar, rabbi allazi yuhyi wa yumiitu ko, sai ya ce Ubangiji na shine yake kashewa yake rayawa. Haka Annabi Ibrahim ya ga Namarus. To sai ya ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa ati biha min al-maghrib. To Allah na Ubangiji na, inji Annabi Ibrahim, yana zuwar da rana, yana sa rana ta bullo ta yi gabas kenan, ta mahudarta. To kai ka zo da ita, ka bullo da ita ta yamma, tunda ka ce kai ma Allah ne, kana kwatanta kanka da Allah, to kai ka fito da rana ta yamma. Fa buhital lazi kafara. Wannan Namarus din wanda ya kafurta sai me ya kasa, ya yi shiru, ya kunyata, bai ce komai ba. Kaga wannan at-tashabbuhu kenan, shi ya kwatanta kansa da Allah kenan ko. Wa alam anna allazi zanna anna ar-rabb subhanahu la yasma'u lahu aw la yastajibu lahu illa biwasitatin tudli'uhu ala zalik aw tas'alu zalika minhu faqad zanna billahi dhanna su'i. Ga wata gaba da malam ya faɗa, ya ce wa'alam, yake cewa wa'alam, ka sani, anna allazi zanna anna ar-rabb subhanahu la yasma'u lahu, dukkan wanda ya zaton cewa Allah subhanahu wata'ala baya jin sa in ya kirawo shi, baya jin sa, ko in ya aikata wani abu baya jin sa, aw la yastajibu lahu, ko kuma baya amsa masa, illa biwasitatin, sai da wani tsani, tudli'uhu ala zalik, da zai tsinkayar da shi akan haka. Aka ce aw tas'alu zalika minhu, ko kuma ya tambayi hakan daga gare shi, faqad zanna billahi zanna su, to lalle ya muna na zato ga Allah. Duk wanda zai zaton cewa wai Allah baya ji in an kirawo shi, ko in an roƙe shi baya amsa, har sai ya riƙe wani tsani, wani abu wanda zai riƙe shi, zai isar da shi zuwa ga Allah, wannan munana zato ne ga Allah. Domin Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
Ujibu da'awatad da'i iza da'an. Idan bayina suka tambaye ka game da ni Allah, to ka ce ina nan kusa, ina amsa kiran mai kira, ina amsa addu'ar duk wanda ya roƙe ni. Kana ɗaga hannu ba wasuɗa, Allah ya yi min kaza, Allah zai amsa. Ba sai ka bi hanyar wani ba. Duk wanda zai ce ba ka da matsayin da zaka roƙi Allah, ɗan damfara ne. Ba laifi ba ne mutum na ƙwarai da kake kyautata masa zato, ka ce wani a taya mu addu'a, ba wai a yi min addu'a, wani taya ni da addu'a, ni ma ina yi, kai ma ka taya ni, saboda kana kyautata masa zato da salaha, mutum ne na ƙwarai. To sai za ka iya cewa wani taya ni da addu'a akan buƙata kaza, ni ma kuma ina yi, ba wai ka je ka kwanta ba ka shantake. Shi kuma ya zauna kullum sai dai a kawo masa addu'a ko a biya shi a ce a kawo tunkiya kaza ko ai irin wannan ya mai da abun sana'a. To ba irin wannan ake nufi. Kowa yana da damar da zai iya ɗaga hannu tsakaninsa da ubangijinsa ya roƙe shi kuma ya amsa masa. Ba wani wanda zai shiga tsakaninka da Allah. Saboda haka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai haka suke. In a gari ya tsanani, aka rasa ruwa ko wani abu ya taso, sai su zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, roƙa mana Allah, Allah ya sauka mana da ruwa. Kaga su ma suna yi, sai su ce manzo Allah ka roƙa mana Allah. Kamar wanda ya zo ranar Juma'a ɗin nan, ya samu manzo Allah yana huɗuba akan mimbari, ya ce ya ma'aikin Allah, hanyoyi sun yanke, gonaki sun lalace, sun bushe, dukiyoyi sun lalace, dabbobi sun yi kaza, ka roƙa mana Allah, Allah ya saukar da ruwa. Manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allah ka saukar mana da ruwa, Allah ka saukar da ruwa. Kafin ya gama wannan huɗuba gari ya haɗa, sai ruwa yake ci. Saboda haka sai da aka yi sati guda ana ruwa ba ɗaukewa, saboda daraja addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sati mai zuwa sai wannan mutum ya dawo ko waninsa, sai ya sake samun manzo Allah yana huɗuba, ya ce to ya ma'aikin Allah, ruwa kuma ya yawa fa, ya fara ɓarna, hanyoyi sun kaza, sun kaza, kin kaza, dabbobi da waye, ka roƙa mana Allah a sassauta wannan ruwa. Sai ya ce Allahumma hawalai wala alaina, Allahumma alal akami wa zirabi wa budunil audiyati wa manabiti shajar. Addu'a ɗauke ruwa kenan go. To a take nan sai kama fa aqala'at sama, sai sama sai ta kame daga ruwa, sai ya tsale, gari ya ɗauke. Sai muka to namshi fi shamsi, sai muka fito har rana ta fito ma duk gashi nan gashi. An gane ko? Kaga wannan mutum ne wanda yake mai daraja, mai falala, yana da kusanci da Allah. Sahabbai suka je wajen suka ce taya su da addu'a, ya roƙa musu Allah. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. To bayan ya bar duniya ya yi wafati, ba su dinga zuwa bakin kabarinsa ba suna cewa ya ma'aikin Allah ka sauka mana da ruwa, ya ma'aikin Allah ka azurta mu, ya ma'aikin Allah kai kaza, ba su yi ba. Sai suka koma wajen ammansa Abbas, ka ce mun kasance muna tawassali, muna neman addu'a, muna zuwa wajen Annabi ya mana addu'a lokacin da yake raye, to yanzu ya bar duniya, to kai amman Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai mana addu'a akan buƙata kaza kaza. Sai ya ce yake ci gaba da musu wannan addu'a. Kaga da za a yi wani wannan addu'a din a roke shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun fi ka sanin addini da kuma darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam da komai da fahimta addini. Duk abin da zaka fahimta na addini ba kai su ba, sai dai dole ta wasu da su zaka gane. In dai kana so ka fahimci addini, sai ka bi ta hanyar sahabbai. Su ne wanda aka saukar da addinin a zamaninsu, wahayi ya sauka, suna raye da yawansu. Wani ma a kansa aya ta sauka, wani ne zai yi tambaya, wani ma watakila zan yi tambaya, wai yas'alunaka anil kaza ko yas'alunaka maza kaza, yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka maza yunfiqun, yas'alunaka anil khamri wal maisir ko duk za ga suna tambaya. To sai Allah ya ba da amsa. Ɗaya daga cikin sabon da yake tambaya sai a ba da amsa. To kaga wanda yake nuna maka cewa kuskure ne, ba wani wanda ya isa kowaye dan ya mutu duk matsayinsa a ce za a je bakin kabarinsa a yi tawassuli da kabarinsa, ko a tsugunna bakin kabarinsa a roƙe shi, a ce waliwa ne ko annabuwa ne ko malamwa ne, gari ba ruwa ka saukan mana, gari ya yi tsanani, arziki ya ɗauke, ana buƙatar, ana cikin talauci, ana cikin fari, ana cikin kaza. Wannan kuskure ne, shirka ne. Sahabbai ba su yi wa Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai suka koma wajen ammunsa suke Nema daga wajensa ka yi musu addu'a. To nan malam yake cewa duk wanda ya zaton cewa Allah in ya roki Allah, Allah baya ji, ko in ya faɗi wani abu Allah baya ji, ko in ya roki Allah, Allah ba zai amsa masa ba, to ya muna na Allah zato. Ba haka Allah yake ba. Rahama Allah tana da yalwa, kowa yana da damar da zai gana da ubangijinsa kai tsaye ba tsani. Fa innahu in zanna annahu la ya'lamu aw la yasma'u illa bi alami ghairihi lahu wa isma'ihi, fa zalika nafyun li ilmi llahi wa li sam'ihi wa kamali idrakihi, wa kafa bi zalika zamban. Malai cewa idan yayi zaton cewa Allah bai sani ba, ko Allah baya sani, ko Allah baya ji, sai ta hanyar sanarwar waninsa a gare shi ko kuma da jiyarwar waninsa, to wannan ya kore ilimin Allah fa. Duk wanda zai yi zaton cewa Allah baya iya sanin wani abin da wane ko abin da na aikata ko abin da wannan wane ya aikata kai tsaye, ko kuma Allah baya jin abin da wane ya aikata sai me wanda suke kusa da Allah sun isa wa da Allah sannan zai ji ko ya gani ko ya sani, to ya kore wa Allah ilimi, ya kore wa Allah ji, ya kore wa Allah kamalar idrak, ma'ana kamalar riskar abubuwa. Wannan ya ishi babban sako, ya ishi zunubi jimal. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fi. Ba za ku kasance a cikin wani sha'ani ba, ba za ku kasance ku karanta wani abu daga cikin Alqur'ani ba, ba za ku aikata wani aiki daga cikin aiki ba. Allah ya ce face muna nan halacci da iliminmu da jinmu da ganinmu da komai da ikonmu yayin da kuke kutsa cikin wannan. To in kai wannan ka kore wannan fa. In dai haka ce za ka yi wani abu abin da Allah bai sani ba, ko za ka faɗi wani abu Allah ba zai ji ba, ko za ka roƙi Allah ba Allah ba zai amsa ba, har sai wani waliyi ko wani malami ko wani aljani ko wani annabi ya isar da wannan abin zuwa ga Allah sannan zai sani ko zai ji. To wannan ka kore ilimin Allah, ka tawaye wa Allah sifofinsa. Wa in zanna annahu yasma'u wa yara walakin yahtaju ila mai ilaynihi ko ila man ilayhi ilayyinuhu ko mai ilayyinuhu wa yu'atifuhu alaihim faqad asa azanna bi afdali rabbihi ko wa barrihi wa ihsanihi wa sa'ati wujudihi judihi kai wa sa'ati judihi. Sannan idan yayi zaton cewa annahu yasma'u wa yara, Allah ɗin yana ji kuma yana gani, ya yarda da wannan, walakin sai dai ya hataju ila mai ilayyinuhu wa yu'atifuhu alaihim, sai dai yana buƙatuwar wanda zai tausasa wannan al'amarin zuwa gare shi ko a gare su, ma'ana wanda zai sa a karɓi wannan abu. Ya tabbatar da cewa ya yarda da cewa Allah ɗin yana ji yana gani, to amma wa zai sauƙaƙa masa hanya a saurari abin nasa a biya masa? To fa kada a sa azanna bi afdali rabbi, wannan ma ya muna na zato ga falalar ubangijinsa mafi girma kenan, mafi falala shi Allah, wa barrihi da kuma mahalicinsa, wa ihsanihi da kuma kyautatawa su shi Allah, wa sa'ati judihi da kuma yalwar kyautarsa, di ya kuntace ta a waje ɗaya idan yayi wannan. An gane ko? Wa bil jumlati fa a'zamu dhunubi inda Allah ta'ala isa'atu dhanni bihi. Mala ya ce a jumlace gaba ɗaya a dunkule abin da ake nufi shine mafi girman zunubai a wajen Allah shine muna na zato ga shi Allah ɗin. Wannan ya fi komai girma a cikin zunubai. Walizalika yatawa'aduhum fi kitabihi ala isa'ati dhanni bihi azamu wa'idin. Saboda haka yayi musu alƙawari na narko a cikin littafinsa akan munana wannan zato da suka yi masa shi Allah, mafi girman narko ya musu alƙawari su masu wannan. Allah ya ce azzanina billahi zanna sau alaihim da'iratu sau Wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannam. Sai aka ce wa sa'at masira. Domin a inda aka ce bayan an ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imanihim walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu azizan. To kaga da ƙarshe sai aka ce azanina billahi wannan sau, wanda suka munana zato ga Allah mummunan zato, alaihim da'iratu sau, suna da mummunar azaba ta za ta tabbata a kansu. Wa ghadiba Allahu alaihim, kuma Allah ya fushi da su, wa la'anahum, ya la'ance su, sannan wa adda lahum jahannam, ya tanadar musu da wutar jahannama. Kaga abubuwa da yawa akan bata ko da'iratu sau da kuma fushin Allah da la'anta da kuma tanadar wutar jahannama, abubuwa guda huɗu kenan saboda muna na zato ga Allah. Wa sa'at masira, makoma ta yi muni in ta zamto ita ce wutar jahannama. Wannan zai fassara maka hadisin nan na manzo sallallahu da yake cewa manzo Allah ya faɗa, Allah ya faɗa cikin hadisi kudusi, ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza zakarani aw iza da'ani. Ni ina nan inda bawa na yake zato na, kuma ina tare da shi in ya roƙe ni ko ya tambaye ni. Yanda kake zaton Allah haka Allah zai mu'amalance ka. Duk yanda kake a zuciyarka, yanda ka ɗauki Allah, to haka za a yi maka wannan mu'amala. Yasa bayan Allah na ƙwarai za ga su sun yarda da Allah 100%, da sun roƙa sai a yi musu, da sun nemi taimako sai a musu. Ina lokacin da ɗaya daga cikin sahabban nan da ya shahada a cikin Ali Imran da aka yi magana, da aka ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, da aka ce farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Sahabin lokacin da ya bar duniya ya shahada, sai ya haɗu da Allah, yake ta ya Allah, abu ɗaya nake so zan roƙe ka, shine a maida ni duniya domin a sake kashe ni karo na biyu, saboda falala da na gani da daraja wannan shahada da ni. Abin da nake buƙata kenan, a sake maida ni in sake zuwa a gwabza yaƙi, a gwabza yaƙi, a sake kashe ni in sake samun falala, saboda karamci da girma da ya gani da ya samu a wajen Allah dalilin shahada. Sai Allah ya ce ai al'amari kalma da Allah ya faɗa ta riga ma an zarga an zarta kenan, ba magana komawa in an mutu. Duk wanda ya mutu ba a dawo, sai dai za a isar da saƙonka zuwa ga wanda ba su zo ba wannan lahira ɗin. Shine Allah yake cewa wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim. Duk magana wancan ma aka isar, ana aka ce wa yastabshiruna, za a yi bishara ga wanda ba su haɗu da su ba suna duniya, Allah khawfun alaihim wa lahum yazanun, kada su yi bakin ciki, kar su ji tsoro dan an kashe su wajen yaki, ba asara su kai, wannan shahada ce, a ƙara musu ƙaimi. Farihina bima atahum Allah min fadli wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Kaga wannan bayan Allah ne fa na ƙwarai, sun bar duniya, amma sai da Allah ya isar da ƙudurinsu ga bayan da suke raye su bayan sun bar, Allah ya nuna musu ta yi kyau. To saboda haka wannan ake nuna maka kyautata zato ga Allah, Allah zai yi kuma sai ya yi. Akwai sahabban da suka je wata alƙarya, bayan sun je suka nemi a sauke su a wannan gari, aka kore su, aka ƙi saukar su. Saboda haka suka fito za su tafi, sun fara tafiya kenan, sai shugaban garin gaba ɗaya, sarkin garin, sai kunama ta harbe shi. Bokaye da masu tsubu da waye duk aka yi tai, aka rasa sarki ya ma'ana ya kasa samun lafiya. Aka yi, aka yi, aka yi, sai wani ba da shawara yake cewa yan can bayan Allah da suka zo baki, watakila a ruga da gudu a je a kira wasu, ta iya yiwa ɗaya daga cikinsu akwai mai magani, ko ta iya yiwa ɗaya daga cikinsu akwai wanda yake da magani da zai ba sarki akan wannan dafi da yake sauka. To aka ruga wajensu da gudu, Aka ce ku zo da Allah, babban masifa ce ta faru a gari, shugaba gaba ɗaya ba lafiya, ko akwai mai magani a tare da ku? Sai ɗaya daga cikin sabon ya ce ƙwarai kuwa muna da magani. Sai ya ce to amma da sharaɗin sai mun yi ciniki da ku, me za ku ba mu, ko me za ku ba mu na dukiya? Saboda haka da ƙarshe sai suka yi ciniki, za a ba su wani yanki daga cikin tumaki. Suna zuwa sai ya samu wannan sarkin, sai ya karanta masa Fatiha, a take nan ya warke ba wata wata. Me ya kawo wannan? Kyautata zato ga Allah, kyautata zato ga Allah. Ya tabbatar da in yin zata, kuma ya tabbata Allah, ya kyautata Allah zato. Kaga Fatiha ce ko wani sai ya ce Fatiha kawai. Saboda haka ya tabbatar da yana da kyakkyawar alaka da ubangijinsa. Ya zo ya karanta, yana karanta take nan ya warke. Aka ba su wannan dabbobi suka taho suka tafi da su. Suka ce ba za mu raba sai mun zo mun tambayi fatawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da muka yi. Suna zuwa suka ci ga abin da ya faru. Ya ce kai, waye sanar da kai Fatiha ruƙuya ce, kaza kaza? Ya masa yabo akan wannan saboda sura ce mai girma. Sai ya ce to wannan abin naku ya halatta, ku je ku raba shi. Saboda haka wani a yanzu a wannan zamanin da muke cikin zai karanta su miliyan ba za ta yi masa ba ko, saboda muna da zato ga Allah, yana ganin shi sai ya sha ƙwaya ko an masa allura ko an masa kaza sannan zai warke. To in dai kai wannan tun a nan ka faɗi. Gwargwadon imaninka, gwargwadon alaƙarka da Ubangijinka, gwargwadon kyautata zatonka ga Allah, gwargwadon yanda addu'a ka za ta karɓu da kuma magani da kake. Irin su Ibnu Taymiyyah da sauransu da sauran malamai aka ce in aljani ya tashi ba takalmin sa ake ba, a je a kai wajen mai lafiya, ba ma sa zuwa. Eh, takalmi. Eh, in mutum ya kamar mace ta da aljanu ko wani yana rashin lafiya, sai a ce a je a kai takalminsa wajen, shikenan sai ta samu lafiya ko ya samu lafiya. Saboda mai kyautata zato ga Allah da kuma alaka da Ubangiji, alaka mai kyau. An gane ko? Wannan shine a taƙaice. Za mu dakata insha Allah, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora insha Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da munanan abubuwa, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.